Mijinta baya ciyar da ita, baya mai tana son saki, to shi zai ɗaure ta. Kafin ka ce minti 5, kotun da ta watsi, matan suka gudu. A wata daga wannan misalin shine mu mata kada mu zauna kawai mu ce sai dai a kawo mana, a kawo mana, a kawo mana. Don akwai jarabawa. Farkon jarabawa shi ne kamu. Ana iya kama mijinki, ko kuma a ƙarshen ta ma ya yi shahada. In ya yi shahada, sai a shiga yanayi a rasa yadda za a yi. Na'am, matan su shuhada za su iya ƙoƙarinsu. Wanda za ku ga kamar yadda malama ta damu, Malama Zina, har aka samo a kafalatul aita don dai a kula da iyalan shahidai. Kun ga bai kamata ce mu ma mata mu zauna kawai mu ƙi yin abin da ya dace ba. Me ya dace? Mu ma mu yi ƙoƙari mu taimaka wa mazajenmu kamar yadda Nana Khadija ta yi da dukiyarta. Me yasa ta taimaka ma manzo da dukiyarta? Me yasa ba ta zauna in kuɗin cefane ta bayar ta ce sai an biya ta ko makamancin haka? Ku kalla fa, ku kalli rayuwar Nana Khadija, ga baki ɗaya ta sadaukar da dukiyarta har addini ya tabbata. To wannan ƙalubale ne gare mu mata. Mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun yi abin da ya dace a rayuwa, wanda in muka je lahira mu shiga fadar Nana Khadija tana farin ciki da mu don mu yi koyi da al'amarinta. Kun ga kamar mu mata yawanci in kuka lura haihuwan da ake yi, yawanci ma 'ya'yan mata ake haifa. To in kika ce gabaki ɗaya komai nata, hidimanta babanta ne zai yi, zai yiwu akwai wani abu ma da kunya ki je ki tambaye baban akan wani buƙatar yarinyar ki. Kun gani? Za ki ga cewa ya fi kamar mutunci a cikin kika yi wannan hidima. To mu kula sosai, 'yan uwa mata. Kuma ɗan ƙarshen jawabin da zan ɗan yi nan, nasiha kawai zan mana akan cewa in za ka yi magana, ka faɗi gaskiya. Mutum ya faɗi gaskiya in zai yi magana, ya faɗi gaskiya tsakanin shi da Allah. Don saboda duk wanda yake yin ƙarya, mala'iku 70,000 suna tsine mishi albarka. Ku gani fa, in mutum ya tsine wa mutum ma ya kuke ji a ce mala'iku 70,000 sun tsine wa mutum saboda yana yin ƙarya? Kuma za a rubuta a cikin littafinsa mai yin ƙarya. In ya yi tuba sai a goge, in bai tuba ba, kun ga wannan rubutun na nan yana mai yawan yin ƙarya. Har wannan yin ƙarya zai sa ana ɗiga mishi baƙin ɗigo a zuciyarsa. Ana sa baƙin ɗigo a zuciyarsa, baya tuba, har ya zo zama baƙi ƙirin, har ya zo mala'ikan mutuwa ta zo ɗaukar ransa. In aka ɗaga wannan ruhin sama, mala'ikun sama su dinga jin wari, suna ce wani bawa ne mai wannan warin? Sa ce wane ne ɗan wane, sai ce Allah ya tsine ma wane ɗan wane. Wal iyazu billah. Kuma in zuciya tana haskaka, tana ayyukan alheri, tana ta haskaka, tana ta ƙyalli, har aka zo ɗaukar ran mutum, shi ne wannan ayar: ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Kun gani? Wa inna fil jasadi mudghatan, idza salahat salaha al jasadu kulluhu, wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu, ala wa hiya al qalb. A cikin jiki akwai wata tsoka, idan ta yi kyau dukkan jiki ta yi kyau, idan ta lalace dukkan jiki, dukkan gaɓoɓi ya lalace. Wannan tsoka ita ce zuciya. Mu gyara zuciyarmu, mu gyara tsakaninmu da Ubangijinmu, mu daina cin dunduniyar juna, mu daina kware al'auran juna. Don saboda wannan cin naman 'yan uwa Mutum ya dinga cin naman ɗan uwansa, ana gulma na tsegumi, wanda manzo ke cewa annamma la yadkhulul jannatin namma, me yawo da tsegunguma ba zai shiga aljanna ba fa. Wannan hadisin na nan fa, hadisin nan na nan. Saboda haka mu yi iya ƙoƙarin mu ga cewa muna rufa suturce juna, muna rufe asirin ƴan uwanmu, mu daina tona asirin ƴan uwanmu. Saboda in muna tona asirin ƴan uwanmu, asirin kanmu muke tonawa. Saboda a ran tashi kiyama za ka gan cewa wani bawan Allah ya zo shiga aljanna, ya zo da tarin zunubai, amma sai Allah ya suturce shi ya shigar da shi aljanna. Sai a yi ta mamaki, me yasa wannan yake da zunubai amma aka rufe zunubansa aka sa shi aljanna? Ta ce rana kaza, rana kaza, rana kaza ya suturce asirin ɗan uwansa. Ba wai ki ga ko ka ga ɗan uwanka na aikata abu kina Allah Allah ki zo ki faɗa ki tona asirinsa ba. In kika suturce shi a ran tashin kiyama, ki suturta kanki ne. In ka suturce shi, ka suturce kanka, aljanna za ka shiga. Na farko kenan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗi cewa in za ka yi magana ka yi faɗi gaskiya. In ka yi alƙawari, kar ka karya alƙawarin da ka yi. In aka baka amana, kar ka ci amanan nan. Ka sunkuyar da gannanka, wato mutum ya ma kanshi hisabi ta hanyar sunkuyar da gannansa, mace ce ko namiji. Kada mutum abu da ake nufin mutum ya sunkuyar da gannansa, kada ka ƙura ma matan da ba matanka ba idanuwa har ka gane wannan ga yanayinta, ga yanayinta da sauransu. Ke kuma kake ƙura ma namijin da ba mijinki ba gani haki ki gane yanayin shi da sauransu. An fahimta? Daga cikin wasu tarciya a gannai shine haɗa al'amarin hijabi. Al'amarin hijabi, mu kiyaye hijabi, kada mu yi wasa da hijabi. Sisters, wasu mu suna wasa da hijabi sosai, don saboda sai kina da ƙawa, ƙawa kina da ɗa, ɗan nan bai kamata ya ganki ba hijabi ba, sai ya zo cikin gida ya ganki ki ce oho, ai ɗan ƙawa kamar ɗanki da ake kike gani, in ji ki kika kike gani. To ba haka ba ne. Kada ina ja mana kunne, kada hijabin mu ya zama zero. Kada a ran tashin kiyama hijabin mu ya zama zero, sai wanda ɗan kwali kawai ta ɗaura a ce ta shiga aljanna, ke kuma da kika sa hijabi a ce ki shiga wuta, wani ya zube la ke hijabin ki ya zama zero kenan. A kiyaye sosai, kada a sha zafi haka kawai. Ba da wannan lokacin zafin, lokacin jarabawan masu sa hijabi, wannan zafin. Lokacin sanyi an ci garaɓasa, amma lokacin zafin nan ana shan wahala. To in mutum bai kiyaye ba, sai hijabin zai zama zero. Kada mutum ya ɗauki abin da ba nasa ba da hannunsa, wato ya sata kenan, ko kuma a'a ya yi amfani da hannunsa ya bugi wani, ya ci, wato ya ci zarafi, ya cutar da ɗan uwansa. Allah na cewa man amila salihan fa li nafsihi wa man asa asa fa alaiha. Wanda ya aikin ƙwarai ya yi makansa ne, wanda kuma ya saba ya yi makansa. Saboda haka duk abin da muke yi muna yi don kanmu ne, kan mu saba, mu yi don kanmu. Ƙarshen magana da zan yi shine zan yi mutum magana kan Annabi Musa da suka je neman ruwan sama. Suka je neman ruwan sama, suna tsaye ana ta addu'o'i neman ruwa, an yi awa da awanni ba a yi ruwa ba. Sai Allah ya yi ma Annabi Musa wahayi, sai ya ce masa, a cikinku akwai mutumin da ke saba mun shekara 40, in bai fita daga cikinku ba to ba zai yi ruwan sama ba. Sai Annabi Musa ya yi kuwa, wane ne a cikinmu yake saba ma Allah shekara 40? Allah ya san shi. In bai fita daga cikin mu ba, ba za a yi ruwan sama ba.
Aka ce wannan bawan Allah ya sunkuyar da kansa, ya kama kuka: "Ya Ubangiji, tsakanina da kai, ni kai kasancewa ina saba maka shekara 40 ɗin nan, babu wanda ya sani a cikin wannan al'umma. Yanzu na fito a tozarta ni a idon al'umma. Allah ka sitirce ni, Allah ka sitirce ni, Allah ka gafarce ni." Allah yana ta addu'a, yana ta magiya, yana ta kuka. Kawai sai aka fara ruwan sama. Ba ku yi salati ba. Sai Annabi Musa ya ce, "Allah ai bai fito daga cikin mu ba kuma kai ruwan sama." Sai Allah ya ce, "Eh, ya tuba, na karɓi tubansa." Ce ni ne al-Ghaffar, ni ne mai karɓar tuba. Ya yi tuba, na karɓi tubansa. Shi idan sai Annabi Musa ya ce, "To Allah, wane ne shi?" Sai Allah ya ce, "Ina, ai ba zan tozarta shi ba, ba zan tona asirinsa ba." Kun gani, Allah mai iko, kai kyamake kai ko kai kana ganin dan uwanka ya aikata wani, kana Allah Allah ka je ka tona asirinsa, kuma baka sani ba, ta yi kai ma ƙarshen rayuwarka ka aikata wannan abu da ɗan uwan naka yake yi. Ka gani? Saboda haka mu tausaya ma juna, mu zama rahama ga juna, kamar yadda jagora hafizahullah ke cewa mu yafe ma juna, mu haɗa kai, mu tafi tare. Haka ya kamata mu kasance. Kada mu dinga ɓangaranci. Har yanzu muna ɓangaranci, muna cewa wannan da ɓangaren kaza ne, ɓangaren kaza ne, to mu fahimci jagora. Me Allah yake cewa? Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Kada ku yi jayayya, in ba haka ba za ku lalace, kuma ƙarfin ku zai tafi daga gare ku. Lokacin da za ku tsaya kuna jayayya, kuna tattauna juna, kuna ganin aikin juna, su kuma jahiliya suna ta tsara shirya abubuwa. Gashi na yanzu abu da yake faruwa wajen muzaharar free passport ɗin sai Zakzaky hafizahullah, ga abin da ya faru a Zaria, an samu shahidi, sannan kuma an jikkata 'yan uwa. To mun tsaya muna ta ganin aikin juna, yaushe za mu yi tunanin cewa akwai haƙƙin jagora a kanmu, akwai abubuwan da ya kamata mu yi? To mun tsaya muna ta ɓata lokacinmu. Su Malam hafizahullah suna faɗi cewa har yanzu waƙiya ba ta ƙare ba. Aljanna ba ta da sauƙi, aljanna tana da wahala sosai. Saboda haka mu shiga taitayin mu, kamar yadda su sai hafizahullah ke cewa kowa ya gyara kansa. Ce in kika gyara kanki, wannan ta gyara kanta, wannan ta gyara kanta, kowa zai gyara. Amma in kina ta ganin aikin ƴan uwanki, ita wance tana ta cika kaza, ta cika kaza, to kun ga an samu failure kenan, ba yi abu da jagora ke so ba. Wannan jagoran namu, alhamdulillah, Allah ya ba mu shi, kuma shi ne yake mana irshadi, shi ne yake nuna mana hanyar da ya kamata mu bi. Kada mu yi wasa da shi, kada mu yi sake da shi. Shi ne mujaddadin wannan zamani. Muka ce mu yi bai'a, ya zama mu yi bai'a ne ga baki ɗaya. Wanda za ku gani abin da zan karkare magana na da shi a waƙiyan kamun su Malama Zina a Kaduna. Lokacin akwai wasu 'yan uwa da suka yi muzahara a Kaduna, aka kashe wani, ana ce mishi Sani. Da aka kashe Sanin, shi Sani ya fahimci haka, sai an kama sai da Hafizahullah. Ya yi shahada, sai na tsare, bai fito ba lokacin. To sai 'yan uwan shi dama sun takura mishi, sun musguna mishi. Da ya shahada suka ce sun ba 'yan Shi'a gawarsa, ba sa masa su a ce a ɗan uwansu ne ko ɗansu ne, suna ma da alaƙa da shi. Wata rana sai kakarsa tana bacci, sai ta yi mafarki. Kakarsa sai ta yi mafarkin cewa ta ji ana kiran sallah a wani masallaci, ta kanta a wani masallaci mai kyau, Ana kiran sallah, tana ta tunani a ranta, waye wannan bawan Allah da kiran sallah mai daɗi haka a sama sama masallacin? Kawai sai bawan Allah yana saukowa, sai ta ga wani kyakkyawan kamanni na Sani jikanta a cikin kyakkyawan kamanni. Sai Sanin kawai ya wuce. To ta fito kamar ta zo bakin titi, sai ga wani mota mai haske, wata kyakkyawan mace a ciki kamar horon yin ko, sai ta bata hankici, ta ce mata gashi in ji Sani. Wa ake ba a horon yin ɗan aljanna ko ɗan wuta? To ba Sani ɗan aljanna ba kenan wanda ya shahada a ƙarƙashin sai da fi zauna. To sai da gari yau Allah ya waye, ta dinga kuka, ta ce ashe Sani waliyin Allah ne. Ta nemi brother, ta ce tana kai ta kabarin Sani, ta ta yi shi addu'a. Ta je kabarin tana ta addu'a, tana ce Sani ya gafarce su, sun yi haɗince shi, ba sai abin da ya dace da shi. Akwai kuma abin da ya shafi al'amarin mu'amala. Yin mu'amala yana da mahimmanci sosai, mu'amala mai kyau. Tunda kun ga a'imma suna cewa kunu du'atan lana li ghairi alsinatikum, ku kira zuwa gare mu ba tare da fatan bakin ku ba. Shi wannan bawan Allah na ce mishi Renuwa, ya yi shahada shi ma a Kaduna. Sai aka zo sadakan, ran da aka zo sadakan ukun shi, wani abokin shi ya mafarkin shi, ya gan shi ce, a malam Renuwa, ina ka samu, ya ka samu lahira? Sai ce wallahi ai duk gate gate ce a cikin kwana 3 nan mun tsallaka gate 70,000. Duk gate da muka zo tsallakawa an kashe mu a ƙarƙashin sai Zakzaky Hafizahullah. Ta ce mazlo, ku wuce, ku wuce, ku wuce, za ta wucewa har ranar na uku nan. Ya ce a rana uku nan wannan gate ɗin ƙarshe na aka riƙe su. Ya ce sun samu manya-manyan malamai a gate ɗin. Ya ce me sunan gate ɗin? Mu'amala. Gate ɗin mu'amala. Hatta malamai in ba su iya mu'amala ba sai an riƙe su, suna ta zubawa. Hatta shahidi in bai iya mu'amala ba za a iya riƙe shi. Na san dai insha Allah lokacin sai za su wuce. Tunda a kwana 3 sun zo gate ɗin 70,000. To amma an tsayar da su na ɗan lokaci. Sun ma wuce tuntuni. To amma ya kamata mu kula sosai. Kada mutum ya ce shi ɗan gwagwarmaya ne, ba zai iya mu'amala da ɗan uwansa na addini ko kuma da mutanen gari ba. Ya kasance kai kana koran mutane daga da'awan saiti ne. Ya kamata mu dinga shigar da mutane da'awan saiti, muna fahimtar da su. Hatta Kiristoci muna son su samu tsira, ko ba haka ba? Wannan da'awan ba namu mu kaɗai ba ne, na duk al'umma ne gabaki ɗaya. To kai, ke me kike yi? Kina shigar da mutane da'awan saiti ko kina koran su, ko kana koran su, ko kana shigar da su, ko kana fahimtar da mutane? Kun gani? A nan zan ta karkare, a yi haƙuri, an yi juyayin wafatin Sayyida Zahra kuma na Sayyida Khadija, kuma na kawo wasu nasihohi kuma daban. Ina fatan wayannan nasiha da na yi za ta amfane mu, za ta sa mu mu dawo cikin hayyacinmu, mu zama su cewa mun zama mutanen kirki, mutanen da a ran tashin kiyama Sayyida Hafizahullah zai riƙe mu ya kai mu fadar manzon Allah. Albarkacin cewa mun samu sabati, mun sadaukar da rayuwarmu ga baki ɗaya a tafarkin Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.